Suka fasa min waya. Gambo Isa ya murɗe min hannuna, ya karɓi wayata a hannuna ɗaya.
Yadda 'yan sanda suka ci zarafina, cewar Ruky Jibiya. Abba Gida Gida ya gayyaci Sunusi Lamido bikin rantsarwa. Wannan dai fitacciyar 'yar gwagwarmaya kuma 'yar jarida wadda aka fi sani da Ruky Jibiya ta wallafa wani bidiyo a shafinta na TikTok inda ta ƙalubalanci rundunar 'yan sandan Najeriya da ma na Katsina baki ɗaya gurin cewa sun ci zarafinta. Wanda biyo bayan wannan bidiyo da ta wallafa ne aka fara rikici kan inda followers ɗinta suka dinga Allah wadai da wannan abun da 'yan sanda suka aikata. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai abin da Ruky Jibiya ta faɗa. Bayan kun kalla, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum. Sunana Rukayya Aliyu Jibiya, ni 'yar jarida ce kuma wakiliya ce ta tashar Tambarin Hausa TV. Kwanakin baya wani bidiyo ya fito na wasu yara wanda aka yi parading, 'yan sanda suka yi parading ɗinsu akan cewa sun aikata laifin karuwanci. A matsayina na 'yar jarida, na yi uploading ɗin bidiyo a TikTok page ɗina wanda na yi sharhi akan cewa ya kamata 'yan sanda su dinga bari sai idan an yanke wa masu laifi hukunci, waɗanda ake zargi da laifi hukunci, sana su ringa nuna su duniya ta gani, domin kuwa nunawan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Idan aka wanke mutum a kotu, an riga an gama tozarta shi. Haka zalika idan aka tura mutum gidan gyaran hali ya je ya gyaro halinsa, al'umma ba za ta taɓa mantawa da wannan bidiyo ɗin ba, musamman akan 'ya'ya mata wanda za su yi aure su haihu wata rana. Wannan bidiyo ɗin da na yi, washe gari ina tafiya akan hanya, 'yan sanda suka biyo ni da motoci guda huɗu, suka tare ni akan hanya, suka sha gabana, suka fiddo ni daga mota, suka fasa min waya. Gambo Isa ya murɗe min hannuna, ya karɓi wayata a hannuna ɗayar, ita kuma ɗaya da take hannuna ya faffasa min wayata a ƙasa. Daga nan ya ɗauke ni da shi da sauran 'yan sanda aƙalla su 20 da wani abu, suka kai ni gidan sarki. Bayan mun je gurin mai martaba, mai martaba ya ce a je a kai ni gidan yari har sai ya neme ni. Bayan mun zo kotu, muka tarar alkali baya nan, saboda haka aka wuce da ni area command. Bayan lauyoyi na sun shiga, aka bayar da ni beli da nufin cewa in koma yau. Bayan na koma, lauya na baya nan, sai area commander ya ce dole za a kai ni headquarters. Zan je headquarters saboda kwamishina yana nema na. Na san abin da na fuskanta a gurin 'yan sanda, shi yasa ban yadda ba, saboda lawyer na baya nan, ban je headquarters ba. Na gudu na ɓoye. Yanzu haka maganar da nake yi muku, na gudu na ɓoye saboda lawyer na baya nan, kuma ban san abin da 'yan sanda za su yi min ba idan na je, akan magana da na yi wacce ba ta da wani illa, wacce kuma ina da dama da zan yi ta, amma kuma ga abin da ya resulting. Saboda haka yanzu na ruga na ɓoye saboda rayuwata. Na tafi saboda rayuwata, saboda rayuwata tana cikin haɗari, rayuwata tana cikin haɗari, rayuwata tana cikin haɗari. Shi yasa na tafi na ɓoye. Na gode.
Kun dai ji abin da Ruky Jibiya ta bayyana, yadda kuma 'yan sandan suka aikata mata, inda a bidiyon take cewa 'yan sandan sun zo su ne kwatsam ta gansu a gabanta, inda ɗayan ya wufce wayanta ya fasa, ɗayan kuma ya murɗe mata hannu. Wanda ba da jimawa ba dai da ta fasta wannan bidiyon, jama'a da dama sun yi ta alawade da tsinuwa, sannan kuma sun ce ya kamata a jawo hankalin 'yan sanda domin su daina cin zarafin 'yan ƙasa, hakan bai dace ba. Bayan afkuwar wannan lamarin kuma, WHO da kuma Amnesty International, wato ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, ta yi alawadai da wannan abu, inda ta yi posting a shafinta na Facebook inda suka yi alawadai da abin da ya faru da Ruky Jibiya tsakaninta da 'yan sanda. Rundunar, wato hukumar kula da haƙƙin ɗan adam, sun yi alawadai da wannan abun ne bayan jin yadda al'amarin ya faru tsakanin Ruky Jibiya da kuma 'yan sandan. Lalle irin wannan abu dama yana faruwa, sannan kuma ana iya ganin cewa wasu 'yan sandan ba su san aikinsu ba, sannan kuma wasu 'yan sandan suna shiga ne rundunar da zummar mugunta wa 'yan ƙasa. Abin da ya kamata shine duk wani ɗan sanda dama ya kamata ya zama abokin kowa, sannan kuma ya zama tsari ga dukkan miyagun laifuka tsakanin ɗan ƙasa da kuma masu aikata laifi. Amma sai dai kuma yawanci saɓanin haka ake samu, inda zaka ga wasu 'yan sandan suna aikata abin da bai dace ba.
Wanda wasu suna ganin in sun tozarta wani ko kuma sun nuna ikonsu akan wani ɗan ƙasa shine mutane za su tabbatar da cewa suna aikinsu, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Wanda hakan kuma ya kamata rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi bincike akan wannan lamari domin ta gane su waye ne suka aikata wannan abu, sannan su waye ne masu gaskiya, yadda ya kamata a zo a ɓullo wannan al'amarin kenan. Saboda in dai aka duba za a ga abin da aka yi Ruky Jibiya lalle abu ne wanda ya yi matuƙar ɓata abubuwa da dama, domin har ta kai ga Amnesty International, wato ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, ta shigo lamarin, to lalle abun fa ya tsananta. Dama tun 'yan kwanakin baya-bayan nan Ruky Jibiya tana ta faɗa, tana ta faɗa, tana ta faɗa, har ya kai ga kuma 'yan sanda sun zo sun kama ta, har sun kai ta caji ofis, sun zaunar da ita a banza, wanda daga baya aka kai ta gurin sarki, daga gurin sarki aka yi da ita prison, wanda inda ta take nuna ɓacin ranta da kuma takaici akan wannan abun da ya faru. To lalle dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma Allah ya sa rundunar 'yan sandan Najeriya su ɗau mataki kan 'yan sandan da suka aikata wannan abu, saboda shi irin wannan abu tun yanzu ya kamata a yi maganinsa, saboda in ba a yi ba hakan zai iya jawo matsala nan gaba. Da fatan Allah zai sa koken Ruky Jibiya a ji, duniya ta ji, kuma rundunar 'yan sanda su ji kuma a gyara. Amin. Abba Gida Gida ya tura leta, wato saƙon gayyata, zuwa gun tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi na biyu, inda ya tura wannan leta ta kuma isa, kuma Sunusi Lamido ya amsa kiransa bi iznillahi in Allah ya kai mu ranar rantsarwa zai halarci rantsarwar. Tun bayan kwanaki shekarun baya da aka tuɓe tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido, garin Kano ta shiga jimami da kuma alawade da wannan abun da ya faru. Sai dai kuma a ta wani mahanga mutane da dama sun yi ta alawade da kuma tsinewa wannan gwamnati ta APC saboda irin wannan abun da aka shiga rikicin siyasa, inda aka zo aka tuɓe Sunusi Lamido, wanda kuma hakan bai dace ba kwata-kwata, saboda sarauta bai kamata a sako siyasa a ciki ba. A yanzu dai haka gwamnan Kano mai jiran gado Abba Kabir Yusuf ya gayyaci Sarki Muhammadu Sanusi na biyu bikin rantsar da shi a Kano. Za a yi bikin ne ranar 29 ga Mayu a filin wasa na Sani Abacha da ke Kano. Inda aka rubuta a cikin takardar cewa ina gayyatar ka bikin rantsar da ni da mataimakina Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo. Kasancewarka a wajen bikin ba wai zai ƙayatar ba ne kawai, amma zai kasance muhimmin ci gaba da goyon baya a gare mu. Kamar yadda gwamna mai jiran gado Abba Kabir Yusuf ya bayyana a cikin takardar gayyata da ke ɗauke da sa hannunsa. Sunusi Bature Dawakin Tofa, kakakin gwamnan Kano mai jiran gado, ya tabbatar wa BBC cewa ba wai Muhammadu Sanusi na biyu kawai aka gayyata bikin rantsarwan ba. An kuma gayyaci Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran NNPP, da Aliko Dangote da Abdulsamad Isyaku Rabi'u da wasu manyan mutane na Najeriya da ƙasashen waje ma baki ɗaya. To lalle wannan biki da za a yi na rantsar da Abba Gida Gida zai zama biki ne wanda na karin gwajin dafi, domin ko yanzu haka an fara shirye-shirye yadda kuka ji manya-manyan mutane za su halarci wannan taro. To lalle dai jihar Kano za ta cika za ta batse a gobe in Allah ya kai mu, saboda irin yadda aka gayyaci manyan mutane da dubbannin masoyan Kwankwaso da dubbannin masoyan Abba Gida Gida. Za a je bikin rantsarwa domin a yi wannan biki a yi shagali sosai. Lalle dai Kwankwaso ya yi ta maza sannan kuma ya jajirce gurin ganin ya kafa gwamnati, amma kuma Allah ya ba shi sa'a inda suka kada jam'iyyar APC wawas a ƙasa, suka kame kambu sannan kuma suka ci zaɓen jihar Kano baki ɗaya. Lalle wannan abun a jinjinawa Kwankwaso ne, domin Kwankwaso ya yi aiki sosai Sannan kuma ya jajirce gurin ganin an yi wannan abu yadda ya dace, sannan kuma an yi nasara daga ƙarshe. To dai yanzu haka Sunusi Lamido zai halarci wannan taro a gobe in Allah ya kai mu. Sai ku biyo mu domin ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin ku ji yaya bikin nan zai kasance. Manyan labarai za ta shiga garin Kano ta ɗauko muku manya-manyan labaru da suka faru a gurin. Sai ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.